Amerika tana saɓan Allah, Ingila tana saɓan Allah, Saudi Arabia tana saɓan Allah, Faransa tana saɓan Allah, ba wata ƙasa a duniya da ba ta saɓa Allah. Amma yau mu sai ka ji wasu mutane ko kuma wasu malamai suna cewa ai yanayin saɓan Allah mu ne yasa Allah ya jarabce mu da wayannan shugabannin nan.
Sai ce to ai ƙasa kaza su kafirai ne ma, amma kuma ai ba su shiga irin matsalan da mu muke ciki ba. Ƙasa kaza ai kaza ne, su ma ba su shiga irin halin da muke ciki ba. Kasan shi yana kwatanta Allah da mutum ne. Eh, haka haka wanda ya wannan tunanin ai bai san waye Allah ba, bai san waye Allah ba. Ai shi Allah ko gidan ku ɗaya idan yan iska ne, in ya tashi taka ku, kowa yadda ake taka shi daban ne. Yanzu abin da aka ma Fir'auna shi aka ma Karuna? Amma ai abokai ne, gwamnatin su ɗaya. Abin da aka ma Adawa shi aka ma Samudawa? Abin da aka ma Samudawa shi aka ma mutanen Annabi Nuhu? Abin da aka ma mutanen Annabi Nuhu shi aka ma mutanen Annabi Lutu? Ai kai baka sani ba ne. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Allah shi ba haka yake yi ba. Baka san Allah ba ne. Su ɗin ma da kake ganin ba su da matsala, akwai tasu baka san ta bace. Shi Allah haka yake. So kar ka ɗauka idan wane yayi laifi sai aka ce sabon Allah ne haifar, sai ka duba ga wani mai sabon Allah shi kuma bai shiga irin wannan ba. A shi Allah ya baka yake ba. Ko sabon Allah iri ɗaya suke yi, ko sabon Allah iri ɗaya suke yi, to ai akwai babba akwai ƙarami. To kowa ana taka shi ne daidai laifinsa. Wa Adan wa Samuda wa qad tabayyana lakum min
وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستكبرين.
Mustabsir.
وكانوا مستبصرين.
Wa Qaruna.
وقارون.
Wa Fir'auna. Wa Hamana.
وهامان. ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Sai ce fa kullan akadna bi dhanbihi.
فكلا أخذنا بذنبه.
Faminhum.
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا.
ومنهم.
ومنهم من أخذته الصيحة.
ومنهم.
ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا.
من
وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce wa Adan, Adawa, wa Samuda da Samudawa, wa kad tabayyana lakum min masakini. Allah ce gidajensu dai gashi nan, ai kun ga waɗansu sassan gidajensu, kun san kuma ba ku kuka Adan, Adawa, wa Samuda da Samudawa, wa kad tabayyana lakum min masakini. Allah ce gidajensu dai gashi nan, ai kun ga waɗansu sassan gidajensu, kun san kuma ba ku kuka yi irin waɗannan gidajen. In ma ba ku gansu ba, ai dai gidajen zai nuna muku waɗanda suka yi waɗannan gidajen waɗansu na daban ne. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum. Allah ce shaydan ne ya kayatar musu da munanan ayyukansu, fasaddahum an sabili, sai ya kange su daga bin hanyar Allah, wa kanu mustabsirin. Allah ce kuma suna da basirar da za su gani. Wa Qaruna, Allah ce da Qaruna, wa Fir'auna da Fir'auna, wa Hamana da Hamana. Wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinat. Annabi Musa ya zo musu da hujjoji bayyanannu, fastakbaru fil ardi, sai suka yi girman kai a bayan ƙasa, wa ma kanu sabiqin. Allah ce ba su tsere mana ba. Fa kullan akadna bi dhanbihi, ba'un din ba'u sababiyya ce. Allah ce kowannen su mun kama shi da irin laifinsa. Kun je da Allah ke? Fa minhum man arsalna alaihi hasiba. Allah ya ce daga cikin su akwai wadda muka turowa guguwa na tsakuwa. Suwa kenan? Adawa. Wa minhum man akhazathu sayhatu. Allah ya ce daga cikin su Samudawa, Allah ce sai muka kashe su da tsawa. Wa minhum man kasafna bihil arda, akwai wadda muka buɗe ƙasa muka nitsar da shi, Karuna. Wa minhum man agaraqana, Allah ce akwai wadda muka kashe su a ruwa, Fir'auna da Hamana. Saboda haka idan waɗannan mutane suna cikin wata musifa, karka ce to ga can waɗansu ai su ma suna laifi, ba su shiga irin masifar waɗannan ba. A sha Allah dama ba haka yake yi ba. Waɗannan da nasu, su ma waɗancan da irin nasu, su ma waɗancan da irin nasu. Akwai waɗanda kuma sukan saba ma Allah, su kafirce ma Allah, sai a ɗebo rabonsu na lahira duka sai a ba su a duniya.
Azhabatum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya. Annabi ya ce idza ra'aita Allah yu'ti al-abda ma yuhibbu min ad-dunya ala ma'asihi fa inna ma huwa istidraj. In kaga mutum akan kafirci da sabon Allah kuma yana garawa, komai na tafiya yadda ya kamata, annabi ya ce karkara ba ɗayan biyu, talala Allah ya mai rabonsa na lahira yake ci. Ashe kai babu ruwanka idan wani ya saba ma Allah, ka gan shi yana zaune lafiya a iya abin da ka gani, kai ka kiyaye naka. Amma ka ce tun da wane to shi ai cewa yake yi, to ai ku kawai kuna ta cewa mutane wani sabon Allah ne yake kawo a shiga kunci, a yi kaza, a yi kaza, to ga ƙasashen da su ba su bin Allah ma kuma su ba haka suke rayuwa ba. To kaga shi ai bai san Allah mai. Sayyidina Umar ya taba gaya ma annabi wannan, ya ce mishi ka roƙa mana Allah mu samu wadata, mu ma mu yi walwala yadda Farisa da Rum suke da shi. Annabi sai ya tashi ya zauna, ya ce a fi shakkin anta ibn al-Khattab? Ya ce innahum qaumun ujjilat lahum tayyibatuhum fi hayatihim ad-dunya. Ya ce ai rabon su na lahira aka gaggauta musu aka ba su. Jama'a mun fahimta? Wannan ba yana nufin abin da shugaba ya yi na zalintar al'umma Allah zai bar shi ba, yana nufin wani hakki da wani jagora zai tauye ba. Al'ummar da shugaban ƙasa ko gwamna ko wani sanata ko wani wakili ya tauye hakkin mutanensa ba. Idan iyalanka na cikin gidanka, matanka da 'ya'yanka, in ka tauye hakkinsu, Allah ba zai barka ba, balle wanda ya tauye hakkin bare. Idan Allah bai bar mai gida saboda ya